Ranar da kai muka waya jiya ko? Insha Allah. Ka gwada hakan ka gani. Malam Ma'aru, wani feji ne ce mana a baya ɗin nan?
Da na 77 ne da na 80 kuma.
Mun yi na 77 ko?
Shi ma na 80 mun yi shi.
Duka an maida su.
Au, an yi su duka?
Na yi ko da.
Ok, to alhamdulillah. Assalamu wa rahmatullah. Ka turo ko?
Na turo.
Madalla. Yau za mu tashi al-maqsad rabi' ne?
Na.
Insha Allah. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullah. Insha Allah yau za mu tashi kan shubuhohi. Muhimmin darasi ne shubuhohin nan. In ba abin da za su iya sai shubuha kuma. Nasiha. Sai markaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi al-maqsadun rabi'u shubuhatun wa rududun, wato babi na huɗu ko manufan malam na huɗu a wannan littafi shine ya tattaro mana shubuhohi da ake kawowa a wannan babi na inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, da rududun, da amsan da za a ba su. Shubuha ku koyi wannan, ba a barinta sai an mayar da amsanta. Duk yadda take kankanuwa ku ba da amsa, domin tana ciwo, tana cin zuciya kamar yadda ka san ruwa yana cin ƙasa gefen ruwa sai ya ta buɗe ƙasan, yana buɗe ƙasan a hankali. To haka shubuha in ta shiga zuciya ta ɗan samu wuri sai ta ta buɗewa, ta ta buɗewa, sai ta zamo ta shiga tsakaninka da fahimtar gaskiya. Duk sanda za a faɗi gaskiya, wannan abin yana ta buɗewa, yana buɗewa, yana hana gaskiya ta zo kusa da zuciya. Wannan shi zai hana. Don haka a ba da amsa. In ka kula da siyaƙi ko kuma yanayi ko usulubin Alƙur'ani, duk sanda aka kawo shubuha sai Allah ya ba da amsa. Duk wata shubuha in sun zo da ita game da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi, sai Allah ya ba da amsa, ko ya ce kul ce musu, ko Allah ya ba da amsa kai tsaye. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa shubhatu qawiyya wal qulubu da'ifa. Shubha na da ƙarfi sosai, zukata kuma na da rauni. Shubha ta yi ƙarfi, zuciya ta yi rauni. To abu mai ƙarfi ya shiga abu mai rauni sai ya rinjaye shi. Don haka a riƙa ba su amsa. To malam nan Ahmad Bazmul hafizahullah, bayan da ya kammala sai ya zo mana wannan babi mai muhimmanci, yake cewa lam yaktafi ahlul batil bi nashri batilihim bal qamu bi itharati shubuhat wa shukuk fil haqqi wa ahlihi. Su mutanen banna, mutanen da suka saba ma da'awa ta gaskiya, to ba wai sun wadatu ba ne da kawai su yaɗa ɓannansu a duniya, su yi jaridu, su yi rediyo, su yi jawabi, su yi lakcoci, ba wai nan suka wadatu ba fa. A'a, sun matsayu ne wurin yaɗa waɗansu shubohi da shakku akan gaskiya da mutanen gaskiya. Don haka kar ka ɗauka don suna lakcocinsu suna abubuwansu shi kenan, suna yaɗa shubuha dangane da ku. To da izinin Allah duk shubuhohin da suke yaɗawa a wannan babi, malam ya iyakan ƙoƙarin shi ya tattara mana su a nan. Da wuya mu kammala ba ku ji shubuhohin da kuka sani ana yaɗa su a wannan babin ba insha Allah. In ma da ita sai mu kawo ta mu sai mu ilhaƙinta da abin da malam nan ya rubuta. Mu karanta daga waɗansu littafai na malamai daban-daban wanda sun rubuta kan wannan fannin kafin shi malam marubuci. Za mu iya kawo su ɗan ƙara saboda shubuha a bata lokaci wurin nazari, amma ba wai su masu ita a ba su lokaci ba. Masu ita karku ba su lokaci, ɓata muku lokaci da rai za su yi kawai. Amma a ilmance lokacin da kake nazarinta, to nan ka bata lokaci. Wannan nasaratul li batilihim wa ta'anan fi ahli ilmi as-salafiyina, suna yin wannan shubuhohin ne suna kawo su domin su taimaki ɓannansu, kuma domin su yi suka ga ahlul ilmi, su yi suka ga ahlul ilmi salafawa, shine manufansu fa. Wa hadha daidanu ahlil batili, wannan duk shine makewayen mutanen ɓanna fi nasratihim li batilihim, wurin taimakon da suke ma ɓannansu.
Kaga kenan ta'anan fi ahli ilmi salafiyin ɗin nan abu ne a bayyane, suna ta'anu ga malaman sunna, amma sai a waske sai a ce wai Ahlus sunna ne ke ta'anu ga malaman su. Maganar gaskiya kowa na yi, amma sai Allah ya sa albarka a na Ahlus sunna. Su maganar in sun yi sai ta bugi zukatan mutane, su kuma ko sun yi sai a yi dariya ko a wuce kawai, saboda an san infiali ne, ba ku da dalili. To kun ji abin da yake musu zafi. Kullum suna ɗa'anu ga malaman sunna da salafi kullum. To amma magana ba ta hawa ma kan kwanan gidansu balle ta fita, ba ta da kima. Wannan hikima ce ta Allah, sai ya batta nan kawai ta dashe ta lalace. To amma su ku Ahlus sunna suna yin abin ne bil haqqi, ba dan intisari ba, ba wai domin su ɓata wani ba, a'a suna yi ne don ilimi ya zaunar da abu. To daga sun yi shi a wurin shi sai ga ya fi gudu, ya fi ƙwari, ya fi ƙarfi, ya fi ma'ana, sai hankali ya ɗaga. Kun ji abin da ke faruwa, amma ba sa yi ba, kullun yi suke. Wa zalika ala wajhaini, raddin da za mu yi musu yana ta fuskoki guda biyu, ko kuma wannan dandanin nasu na yanayin yadda suke taimakon ɓannansu ta gurin sukan malamai da kuma yadda suke kawo shubaha ta fuska biyu ne. Al'awwalu, na farko, iradu shubahat, wato kawo shubaha da suke kawowa. Na'am, iradu shubahat. Wasani, na biyu ko mudafa'atul hujja min ghairi hujjati, suna bijiro da shubaha. Na biyu kuma suna zuwa su yi ta tunkuɗe dalili in ka kawo, amma su kuma ba su da dalili, ba dalilin yi, sai dai su yi ta ƙoƙarin turewa. Ya ce ka duba tafsirin Sam'ani ya kawo wannan bayani. To me ma'anar shubha? Wa shubuhatu hiya ash-shukuk allati tuda fi ishtibahi al-haqq bil batil, wato shakkun da ake sawa a cikin zukata na wurin kamanceceniyan wato gaskiya da ƙarya, nuna maka wani abu kaman gaskiya ba gaskiya ba ne. Fa yatawalladu anha alhira war raiba, sakamakon haka sai a samu ruɗani da shakku. Shine ma'anar shubha, shakkun da ake sanyawa domin ya rikita maka gaskiya da ƙarya, ya kawo maka ƙarya kamar ita ce gaskiya. Sakamakon haka kuma sai ya kawo maka ruɗani da shakku. Kama arrafa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Madarik as-Salikin, haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya arrafa, ya ba mu ta'arifin shubuha a cikin Madarik as-Salikin. A can sama an ce Sheikh Muhammad Bazmul risala bi unwan Wasa'il Ahli al-Batil fi Taghrir Batilihim. Shi wan malam wan mai littafi yayi rubutu ya mai suna wato saƙo ko littafi da zai mana bayani na mutanen kawai, mutanen biɗa da son zuciya da khalafa ma gaskiya wurin tabbatar da ƙaryansu, ga salon da suke bi. To nan sai ya ce wa khuturatu shubha, tunda mun ji ma'ananta, mun ji hanyar da suke bi, to akwai haɗari ko babu? Sai yake cewa li'ihalatiha bainal qalbi wa baina qabulil haqq. Haɗarinta kawai shine shigan da take yi tsakanin gaskiya da karɓan, tsakanin abin nan zuciya da karɓan gaskiya, shine haɗari.